Rana kuka take saboda wahala. Zainura fara tare da su Momi kullum suna sintiri a fat ɗin Salma, musamman Umitu da Umma. Yanda suke ba ta kulawa ba a cewa komai, komai baya gaban Salma, burinta kawai ta haihu lafiya ta huta. Na'im kamar cikin a jikinsa yake, haka yake, amma duk da haka bai fasa ba don laɓawa wajen Salma. Baya samun abin da yake buƙata, ya samu abin da yake buƙata ko ba yawa. Umma tare da Ummitu yau ya kasance ranar Lahadi suna gidan Salma, naƙuda ta fara, suka ce a ɗan jira ba sai an tafi asibiti ba. Sam Na'im ya ce bai yarda ba, wani ɗinsa ba lafiya, ya tsaya yana kallon su, ya kwashe su sai asibiti. Ta ɗan daɗe kaɗan sannan Allah ya sa ta haifi ‘yarta mace zuƙeƙiyar gaske kamar aljana saboda kyanta, ga ta ƙatuwa da ita. Bayan sun gama komai aka sallame su sai gidan Momi. Dada ta ce Na'im ya tafi. Ya fi kowa na cin mace, ba zai ƙyale Salma ko 40 ta yi ba, shi yasa suka ce dole ya kawo ta. Ita ma Salma ta fi son haka, ba ta son mutane su ɓata mata fat ɗinta. Kowa murna yake taya su, sai layin zuwa ake yi 'yan birni da na ƙauye. Su Jamila ma sun zo daga gidan angwayensu, duk sun canja sun waye, sannan sun ƙara kyau. An sha shagali an yi hira. Ranar suna yarinya ta ci sunan mahaifiyar Salma, wato Kairat, suna ce mata Queen. Tunda wai Hunaif yana da King, to ga Queen ma sun samu. Na'im kullum yana manne da Salma, ko Momi ta kora shi baya tafiya. Ranar da Salma ta yi 40 Na'im ya fi kowa murna da zumuɗi, amma sai Momi ta ce sam Salma da Zainura ƙauyen su Zainura za su je su zaga a gaisa, daga can su je wajen dangin Salma na Maiduguri da ƙauyensu. Bayan magiyar da Na'im bai yi ba a bashi matarsa, amma Momi ta ƙi amincewa. Yana ji yana gani suka shiri suka tafi a jirgi. Ita kanta Salma ba ta so haka ba, amma bayan da za ta iya ƙin bin umarni. Har suka je suka gama zaga danginsu suka dawo lafiya. Na'im bai kira Salma ba, ko ta kira ba zai ɗaga ba saboda ya yi fushi, ta bi umarnin Momi ba nasa ba. Bayan ya haƙura ya bar ta, ta yi har kwana 40 a gidan Momi. A gurguje Salma ta yi komai, kwanakin da Momi ta ce ta yi ba ta iya yin su ba saboda Na'im yana fushi. Zainura kuwa dama Irfan ya ce shi wallahi ba zai yarda ba ta dawo gida ba, shiri suka tattaro suka dawo. A Maiduguri Salma sun sha uban gyaran jiki, ba ƙaramin kyau suka yi ba, sun fi amare ma, musamman Salma sai sheƙi take lungu da saƙo, ta sha gyara. Kwananta ɗaya a gidan Momi sannan ta tattara nata ya nata, direba ya kai mata ya kai ta gidanta. Wanda Na'im da su Hunaif sun canja kayan zamani a cikin gidan kamar ba gidan ba haka suka canja musa salo tare da kawo sababbin motoci. Na'im ya shiga matsananciyar damuwa na rashin Salma. Zainura ta dawo gidanta tun jiya, amma shi saboda Salma ta raina shi sai da ta ƙara kwana ɗaya a gidan Momi. Yana zaune cikin falon da ya ji kayan alatu yana ƙyalli. Salma ce ta sallama sanye cikin wata haɗaɗɗiyar ready-made gown mai matuƙar kyau purple. Ta yi rolling siririn ƙyale, ta sha takalmi mai tsinin gaske. Kowa ya kalli Salma sai ya ƙara kallonta. Hindatu da tijuwar 'yar aikinta mai kula da jaririya tana hannunta, ita ma ta sha wanka ta haɗu. Na'im ganin Salma wani daɗi ya mamaye shi, ya nemi bakin cikin ya rasa. Daga hankalinsa ya tashi ganin Salma yadda ta ƙara kyau, komai ya ƙara bayyana. Duk da haka ya daure ya share ta tare da ɓata rai, ya nuna bai ma san wata Salma ba. Yana shan ƙamshi ko kallon inda take bai yi ba. Ganin haka Salma ta shiga damuwa, duk kwalliyar da ta yi masa amma ko kallo ba ta ishe shi ba. Da sauri ta karɓi Queen hannun Hindatu tare da cewa, "Hindatu, je ki room ɗinki, an jima zan kawo ta." Hindatu ta ce, "To Hajiya," tare da gaisar da Na'im ya amsa ba laifi, sannan ta wuce fat ɗinsu na ma'aikata. Salma tana fara ta karasa kusa da Na'im tare da tsugunawa ta ajiye gwiwoyinta a ƙasa dab da shi a hankali. Ta ɗaura hannunta saman cinyarsa kamar wuta. Wuta ce ta taɓa shi, nan ya miƙe zumbur ya bar mata falon.
Jikinta ya sanyi haka ta miƙe tare da bin bayansa. Duk yanda Salma ta yi Na'im ya saurare ta, abin ya ci tura, ko magana bai mata ba. Yana saman bed tana kasan a durƙushe, Queen tana hannunta. A hankali ta ce, "Ka yi haƙuri wani, na san na yi laifi amma ba yadda zan yi, ka san momi ce, ka yi haƙuri ka ji please." Ta shagwabe kamar yarinya koyo. Babu haƙurin da bata ba Na'im ba, amma ko kallon ta bai yi ba. Sai kawai ta fashe masa da kuka mai tsuma zuciyar mai sauraro. Ganin ta dame shi ma kawai ya miƙe ya bar mata bedroom ɗin. Salma ta ƙara tsorata kar fa aurenta ya mutu. Ta yi tunanin haka wasu mazan suke yi, kawai ta ci gaba da kukanta. Queen na hannunta ta yi lamo a jikin Salma. Ganin Salma ba ta biyo shi ba, ya miƙe ya koma jikin ƙofar, kawai ya ji kuka take ta faman yi. Tausayinta ya ji Queen ma ta fara kuka kamar ta san mamanta tana kuka. Jikin ƙofar ya tsaya tare da magana cikin fushi, "Ki mana shiru ko ki zo ki koma gidan momi ɗin." Salma tana jin haka ta yi tunanin gaba ɗaya hankalinta ya ƙara tashi, ba shiri ta ƙara fashewa da sabon kukan da ya fi na baya ma. Dariya ta kama Na'im amma ya danne. "Za ki shigo ko sai na shigo na yi waje da ke da kaina?" Sai lokacin ta ce, "Ni ba zan yi shiru ba sai ka haƙura. Da kin san da haka kika ƙi mu umarni na, ai wallahi tuntuni na gaya miki ni nake auren ki ba momi ba. Ba laifi na ba ne. Dan Allah ka fahimce ni. Ki tashi ki koma gidan momi tunda ita ke auren ki," cewar Na'im. Salma ta ce, "To shikenan zan tafi. Zo na baka sako sai na wuce." Takaici ya kama Na'im, wato ma tafiyar za ta yi ba ruwanta. Cikin ɓacin rai murɗa handle ɗin tare da shiga bedroom ɗin. Lokacin Salma ta kwantar da Queen saman ɗan haɗaɗɗen bed ɗinta na yara da ke gefen bed ɗin Na'im. Tana ɗagowa suka haɗa ido da Na'im, ya mata kyau na gaske. Shi ma haka yake kallon ta kamar ma ba Salmansa ba, yanda ta ƙara haɗuwa. Fuskar ta ta fara matsowa da ita dab da ta Na'im kamar za ta haɗiye shi. Na'im jin ƙanshin ta ya sa ya lumshe ido, nan take jikinsa ya fara tsuma, ya ruɗe da abin da yake so yanzu sai ya kasance da Salma. Bai shirya ba ya ji bakin Salma cikin nashi, nan ya yi tsaye gaba ɗaya ko yatsa ya kasa ɗagawa. Wasu salo Salma take mishi ta matuƙar gigita shi sosai da sosai. Wannan ranar kam sun mori rayuwarsu gaba ɗaya yadda suke so, kamar za su cinye juna haka suka kwana suna abu ɗaya, sai da suka zazzage abin da ke damunsu. Sai bayan sun natsu ne sun yi wanka tare da sallar asuba suka kwanta, sannan Salma ta dawo da faɗan su na ɗazu. "Bari gari ya yi haske sai na tafi." Naim ya manta ma ya ce, "Ina fa?" Salma cike da shagwaɓa ta ce, "Ba ka ce ka daina son mu ba, mu tafi gida?" Ƙara shigar da ita cikin sai yana dariya ya ce, "Wasa fa nake miki, ni na isa na faɗa haka? So yake na haukace ko na mutu ko?" Cizonsa ta yi kaɗan a faffaɗan ƙirjinsa mai matuƙar kyau haɗe da kamshi. ‘Yar ƙara ya saki tare da ƙara matsita a jikinsa, tana murmushi ta ce, "Allah ka tsorata na bayar da gaske fa kake na bar ma gidanka, da tuni na shiga daji, ina zan kai sonka?" Dariyar jin daɗi ya saki tare da cewa, "Yi bacci matsoraciya, tunaninki zan iya barin ki, ashe ma zan iya barin kaina. Ke ce komai nawa Salma, ki daina irin wannan tunanin, ba kyau dan Allah." Kai ta ɗaga sama irin taji tare da miƙewa tana cewa, "Sa mini kayana na je na ɗauko Queen, ba zan bar ta hannun nani tana kwana ba." Na'im ya ce, "Eh kina da gaskiya, ɗauko min a bata kar ta je ta shaƙu da nani bayan tana da iyaye, su je su cutar min yarinya ba mu sani ba, domin 'yan aiki haɗari ne da su, sai ana kula sosai ana sa musu ido, duk da cewar akwai nagari amma da yawa ana samun matsala musamman tarbiyyar yara sai su lalata ma yaro." Dariya Salma ta yi sosai tana kallon Na'im da san ‘yarsa ta ce, "Kai wani ba abin da zai faru, menene na faɗin haka? A gaskiya ce, ɗauko min yarinya ta, sai da na sha wahala kafin na yi cikinta tun a ƙauye.
Amma ban samu ba, na jefa ƙwallo a raga. A birni kullum aiki ba dare ba rana, amma da ƙyar Allah ya sa na dace. Ni ba na son dogon turanci, bari na ɗauko ma 'yarka, haka za ki ce ko? Kin manta ko kafa ba kya ɗagawa, kullum sai an kusa kwana ana miki abu ɗaya ba kya gajiya. Dariya Salma ta yi ta zauna tare da maka masa night ɗinta. Ta ce wallahi na ji, bari dai na je na karɓo Queen cikin shirin baccinta, already ma ta yi baccinta. Sai da ya taso ya shafa gashin Queen wacce yake saman bed ɗinta mai kyau. Addu'a suka yi mata sannan suka kwanta. Hunaif ne saman bed kwance, Afra ta ɗaura kanta a cikinsa tana kwance. King yana saman ƙirjin Hunaif suna wasa. Yana jan hancin Hunaif tare da ɗauki hannunsa da sauri wai dodo ne. Afra dariya take sosai ganin tun 11 Afra ta fara iya Hausa kaɗan-kaɗan, sai ta ce ana kwance yayi bacci. Yayi bacci a yi muna cinyewa, a kwantar da King saman su yi soyayyarsu. Hunaif ya dinga dariya saboda ita ma Afra irin Na'im ce, ba sa ganewa da wuri. Ya ce ba haka ake cewa ba Hausa. Idan ba za ki iya Hausan ba ki yi Turanci, amma ki daina mana kwaɓa. Afra ta fara shagwaɓa, sam ita kowa ya iya Hausa banda ita, sai ta koya, sai ta ce ana kwanci. Wannan yaron a kwantar da yaron ya yi bashi. Gashi yana so ya yi bacci, ki zo na koya miki Hausa. Da wuri ta lallaɓa King ya yi bacci ta dawo jikin Hunaif ta lafi. Hunaif ya ce komai na taɓa ki faɗi sunansa da Hausa. Gashinta ya shafa ta ce gaci. Ya ce ai kin dai kusa, gashi ake cewa ba gaci ba. Ya taɓa hancinta ta ce anci. Ya ce ba anci ake faɗa ba, hanci. Haka ya dinga mata har ya zo san ƙirji. Ya ce wannan fa sai an cire riga ake iya koya mutum. Afra cike da zumuɗi ta cire ya cafke su kuwa ta ya ce sunansa. Afra bata sani ba ta ce talo basirar ta ta Hausa ta ce balon. Hunaif ya dinga dariya tare da cewa to sannu sarkin ƙarya. Dariya ta yi ta ce a faɗa mata. Ya ce to ni dai ba zan faɗa miki ba. Hajiya Zainura an gama wa da Niko, yau ne ta tafi zana jarabawarta ta ƙarshe. Ƙarfe 5 ta shigo sanye da yunifom ɗin makarantar ta tana murna wai ita ta yi kandi. Da Salama ta shigo falonta, ba zato ta ji an yi sama da ita ana zaga falon da ita yana cewa congratulations sweet Zina. Ba kowa ba ne face Irfan ɗinta. A ƙasa ya dire ta ta ƙara ƙanƙame shi tana dariya. Hijab ɗin ya cire mata tare da cille da shi, daga shi sai boxers. Biro da takardar da ke hannunta suka sulluɓe ƙasa saboda jikinta ya mutu. Nan take ta maƙalƙale Irfan gaba ɗaya. Ko ƙafafunta ba sa taɓo ƙasa, suna ta soyayyar su gaba ɗaya. Aisha ma suna zaune lafiya suna shan soyayyarsu sosai. Ɗanta ya girma saboda duk ya fi na su Zainura saurin girma. Yau jirgin su Aisha da Dr. Aliyu ya ɗaga daga US, za su sha amarci su huta. Daga can za su je Umara sai su dawo Najeriya tare da ɗansu abin sha'awa. Umita da Afa tare da Dada zama suke mai matuƙar daɗi, kusan kullum ma suna gidan Momi, sun saba da Umma tare da Malam Magaji. Affa tare suke aiki da Malam Magaji na har noma, sun zama manyan abokai sosai. Haka Umma da Ummitu, dangin Salma na Maiduguri ma suna yawan zuwa ana zumunci, su ma su Na'im suna zuwa. Mijin Momi Sarki, wato ƙanin babansu Na'im, yana zuwa wajen matarsa Momi da su Na'im sosai. Haka matarsa Balarabiya da sauran dangi ana zumunci. Su Momi suna zuwa, su ma suna zuwa.
Bayan WAEC ɗin Zainura ta fito, ita ma aka sa ta a private university wacce Salma ke ciki yanzu, tana level 3, ta kusa gamawa ma. Tana karantar microbiology, Zainura kuma computer science take karantawa. Aisha kuwa suna dawowa daga Turai ta koma tana masters ɗinta. Suna zaune lafiya cike da so da ƙaunar juna tare da mazajensu. Tsakanin matan ba wani ƙyashi, ba hassada ko baƙin ciki, sai zumunci, babu batun nuna faccilanci.